Miƙati na uku, in ce sikira ta uku, martani ne. Martani ga wadda muke siyasa tare da shi, jawabi na baka da baka da ya yi a satin da ya wuce, Umar Gulansa, da kuma martani ga kayayyen sanata, tsohon sanata ko tsohon sanata wanda ya wakilci wannan yanki namu, wadda mu a iya fahimtar mu lokacin Allah ya saka wa Abdullahi Ojo da alkhairi, mai girma ɗan Galadiman Gumel, Allah ya ji kansa ba dan ya mutu ba. Lokaci da yanayi ya kama kamar yadda yanayin da ya kama akan tsohon sanata ya rasa kujerarsa, irin wannan yanayin ne ya kama akan Abdullahi Ojo Gumel. Amma Abdullahi Ojo Gumel ya tara mu, ya haƙurtar da mu, muna daga na gaba-gaba a hadiman sanata Abdullahi Ojo. Ya haƙurtar da mu, ya ce mu je mu taya shi ka'in da na'in, mu taya shi wannan tsohon sanatan ka'in da na'in hatta sai ya kai ga nasara. Domin nasarar jam'iyyar APC ita ake nema a wannan gwadaba. Sannan kuma ya ebe mu rankata kaf structure sa, ya zo ya gabatar da mu ga mai girma gwamna. Aka zuba mu a kwamitoci daban-daban na yaƙin neman zaɓen jam'iyyar APC har jam'iyyar APC ta kai ga nasara, shi wannan tsohon sanatan namu ya kai ga nasara. Amma irin wannan abubuwan da shi tsohon sanata yake yi ba sabon abu ba ne a goma ba.
Me yayi ne na taimakawa mutane da ake magana yayi?
Ina zuwa, ba taimakon jama'a ba ne.
Da yana ƙasa?
Siyasa ake da hujja. Kuma idan yau tsohon sanatan mu yayi wannan abun, ai ƙaramin abu ne. Mutumin da bai jam'iyyar ba, mutumin da bai zaɓi jam'iyyar ba, mutumin da ya ebi 'ya'yansa na cikin rankatakaf ya kai su suka taya Santuraki yaƙin neman zaɓe, mutumin da ya zaɓi jam'iyyarsa da wata jam'iyyar a mahaifarsa ya zo ya ɗaga.
Ya za ka ce bai jam'iyyar ba? Kar ka manta fa siyasa ra'ayi ce. Dan ka haifi mutum shikenan ba zai wani ra'ayi ba sai a ce kai ka sa shi.
Duk da ra'ayi ce, ai wanda ya yi jam'iyya, ɗaya ka ji, wanda ya yi jam'iyya da shi ake zuwa a zauna a jam'iyyar a yi rigima da shi ma a Shi tsohon sanata bai ba da
To su waye ba su yi ba? Ya za ka ce bai ba? Ya ce maka ya fita ne?
Akwai bidiyoyi da yake yawo wadda 'ya'yansa na cikinsa suka bi gangamin yaƙin neman zaɓe na PDP wadda aka gudanar a Gumel a shekarar ta gabata na 2023. Sannan da ya zo zaɓe a ma'aifarsa ya zaɓi jam'iyyar PDP, duk duniya ta gani ya ɗaga.
Amma kana ce fa hankalinku ne tashi watakila saboda mutanen da suke masa tururuwa ko kuma dawo da waɗanda ake cewa.
Babu ɗaga hankali, ai ba wanda zai ɗaga mana hankali. Ba wanda zai ɗaga mana hankali, Aminu Umar Shuwajo, ka bari idan mun zo tambihi akan wannan sikirar ban shigo ta ba, za ka ji bayani filla filla, sanka sanka sanka, layi layi, kalma bayan kalma. Za a zo gurin gaggawa me kake.
Koma abu na farko da ka fara tsokaci a kai, ka ce a raba shinkafa, an raba waye da su waye, bayan kuma an ji wasu daga yankin suna cewa ba su ma gafa abin da kuka yi ba, ma iya kujerar ku ba duk wani zaɓaɓɓe.
To ai shi mai wannan maganar da nake gaya maka, a da kafin Allah ya ɗaga darajar mu a gidan, su ne 'yan gaba-gaba. Wadda duk Jigawa Northwest shine mutum na farko wadda duk sanata Alhaji Babangida Hussein Walin Kazaure ya saya wa mota 406 Aminu Umar Ciwajo.
Saboda hidimar da ya yi aka masa kai.
Ko dan hidimar da ya ai alheri ya aka saka mata da alheri. Kuma ba laifi ba ne in kai alheri a saka maka da alheri. An so ka iya so, amma wani yanayi da ya gani Aminu Umar Ciwajo ina mamakin mutane. Ina son idan kana tare da mutum a yau, idan aka samu saɓani ko aka samu farraka, ba kowa ne yake son wannan saɓanin da farraka ba. To kuma an zo a yi adalcin zance.